Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar dai yadda kuka sani, shirin Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda yake leƙawa gidajen ma'aurata, yake ganin halin da suke ciki. Idan wata matsala ta faru wacce ba a fatanta, ake samo hanyoyin da za a bi wajen ganin an warware su. Sunana Khadija Ahmad Tahir ne ce da ke kasancewa da ku a wannan lokaci. A wannan rana muna tare da Malama Salana Bilisi Bako MFR, wacce da ita ce za mu kasance a cikin shirin. To a wannan rana masu kallo, za shirin namu zai tattauna ne akan yadda ake a wannan lokaci ake ci gaba da fuskantar halin rayuwa da matsi wanda a kowanne gidaje zan ce ake fama, ko kuma in ce gabaki ɗaya ma rayuwar ta sauya gaba ɗaya, wacce ake ci gaba da fama da ƙalubale da rashin abin hannu wanda ake ci gaba da samu a ko'ina a faɗin duniya. Inda a yau malama za ta yi mana bayani tare da baiwa mata da maza haƙuri wajen ganin an jajirce an kuma haɗa kai da gwiwa wajen ganin an kawo ƙarshen waɗannan matsaltsalun da suke faruwa, tare kuma da yin haƙuri ga 'yan uwa mata wajen ganin sun karɓi dukkanin abin da namiji ya zo musu da shi tare da yin godiya. Malama, to za mu tsunduma cikin shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, a cikin wannan gidan TV na mai daraja muke muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Dukkan yabo da kirari tsarkake ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwana, ina muku barka da wannan lokaci, da fatan dai kuna ci gaba da bibiyan kuma ana ci gaba da abubuwan da a kwatanta abubuwan da muke gaya muku tare da haƙuri da wannan yanayi na tsari na rayuwa da ake ciki. To alhamdulillahi, ina haɗa haƙurta da mutane kuma ina muku cewa Allah subhanahu wata'ala baya jarraba bawa sai har ya kasance bawa daga gare shi yana son sa. Dukkan ibtila'in da mumini ya gani kyakkyawa ne a gare shi. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, ajaban ajaban ala al-mu'min, ice mamaki mamaki a bisa mumini. Ice idan Allah ya jarrabe shi ya haƙuri ya bashi lada, haka in ya bashi ya gode ya ƙara mishi. To kun ga alhamdulillah, tunda jarraba muke zance ake ciki yanzu, ta halin da ake ciki, me ya kamata mu sai mu koma ga Allah, mu ga girman Allah, mu tsarkake niyya, mu yi ikhlasi. In Allah ya ba mutum ikhlasi, to Allah ya ba shi abin da zai samu kusanci da Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala yana son bawa wanda komai nashi zuwa gare shi yake gani, komai nashi tsarkake niyyarsa yake zuwa gare shi. Allah subhanahu wataala da yin bai yi mu haka ya mu ga hatta ga tsarin zamantakewa da auratayya da mu'amala da duk wani abu zamu juriya ce Allah ya bamu tun ba a ce a cikin aiki ba ka sa ikhlasi. Shine ikhlasi ne ta ka samu tahsilinsa, ka samu tabbatuwarsa a kanka, ki samu tabbatuwar shi a kanki. Duk mace take da ikhlasi a gidanta ba za ta ɗauki hayaniya ba, ta san ko wane ne ba mata sai wa sai Allah, shi za ta ta'azimin sa, ta girmama Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ta kaddara shi irin kaddara da cewa Allah shine mai kowa mai komai. Allah shine idan ya jarrabe ka kai haƙuri gurin sa iyaye maka. Amma duk wanda za mu karanto mu kawo wasu ra'izan mutane mu sanya a ciki ta yadda za mu dinga ganin kamar sababin wane wane, a'a, mu ɗauka Allah shine mai zamani, shine mai sauƙi, mai iko, kuma shi ya kaddara miki, sai Allah ya taimake ki. Yanzu mu siya ma a irin zaman gidan aure da ake ciki, akwai matar da Allah ita mumina ce, sadiqa, amina, alhamdulillah. Ga ta mumina, ta yi imani da Allah, ta yarda da duk kaddararta mai kyau da mara kyau wurin Allah. Sannan kuma sadiqa, mai gaskata al'amarin Allah, tana duban komai nata zuwa ga Allah, sannan kuma amintacciya ce cikin kalamanta. Wannan mace ta riƙe wa'annan kusoshin guda uku, za ta ɗaura kowane sitiyari na gidanta da daina rawa. Ma'ana ta yi imani da Allah, da haka wanda zai tashi sai ta yi masa zato na alkhairi, kama ƙara sallallahu alaihi wasallam, zannu bil mu'minina khairan, ku yi zace wa mumini alkhairi. Shi mijin na ta zace mishi alkhairi, abin da duk ya shigo da shi ya nuna mata shi ne ike da shi, ta karɓa biye da sabari ko biye da shakuri, hannun haƙuri in kaɗan ne, in hannu mai yawa ne hannun godiya. Idan ta yi wannan za ta samu wato futuhat, buɗe-buɗe iri-iri.
Za ta gani Allah ya buɗa mata, Allah ya kawo mata nasarori masu yawa, kuma sannan da samun kusan da Allah ya karab shi ne mafatawun wa nasarun ƙwariba, ta samu buɗe, samu nasara kuma a kusa. Ta yaya mace za ta samu waɗannan abubuwa? Sai ta yi la'akari da inda wanda yake ƙasa da ita. Idan Allah ya yi subhanahu ta'ala kina gidan haya, sai ki kalli wanda yake kwana a rumfar kasuwa. Idan kuma kina gidan aro ne, sai ka kalli wanda shi a gidan haya yake. Idan kana cikin gidanka ne ko kina cikin gidanki, sai ki kalli wanda shi a gidan aro yake. To idan kika kalli wa'annan nasarorin, sai ki gode wa Allah, sai ki dawo kan tsari na dangane da talauci, kuna cikin ƙasƙanci babu, sai ki kalli mara lafiya wanda shi bai samu damar ma da har zai ƙorafi ba. Idan wadata ce ta miki, sai ki kalli wani matsala ta ce wani wadata, ki kalli wanda shi ba shi da wannan abin. To in muka ɗauki wannan taku rayuwa, ba abin da zai rikitar da mu. Ni a irin tsarin na shi ƴaƴanmu na gida aure, kar ku ɗauki jita-jita, tunda shi da abu za a yaɗa jita-jita a kazabul hadis, shi ya fi ƙaryar zance. A ji wani an yi wani an wani an jita, kar ki ɗauki wannan. Ki zama ke koyaushe turken zuciyarki aminci da amana, turken zuciyarki aminci da amana. In kin riƙe wannan, to kin gama daciya da komai. Allah subhanahu wata'ala ba zai bari ki samu rauni ba. Allah ya yi miki tanadi mai kyau, Allah ya yi miki mafita ƙwaƙwara, Allah ya jingina ruhinki zuwa wato amincinsa. Dan so da yawa da za mu dinga kallon wato sha'anin wato ƙudurar jalla jalaluhu, Allah mai buwaya da ɗaukaka, Allah yana tare da mu ko da yaushe, yana ce a ƙarabu min habal warid, Allah ya kusa da jijiyar wuyanki. Dan haka da kin yi raɗa da Allah zai ji. Dan haka nake mamakin yadda muke damuwa da wani sha'anin rayuwa in yazo, duk inda yazo mu yi mata ɗamara taratta. Ina maimaita kullum ma'abota sauraro da masu bina, ku dinga ɗauka a rayuwarki, zan iya, ba wahala zan samu, zan iya da dukkanin abin da Allah ya jarabe da zan kowa zuwa gare shi. Ba wahala a cikin bin abin da duk Allah ya ɗora min, zan samu a cikin duk abin da Allah ya ce zan nema. In kika ɗauki wannan, za ki samu dacewa da rayuwarki. Sai ma a ce kina ƙoƙarin karanta Alƙur'ani Karim, mafita kenan, kuma kina ƙoƙarin bincike a bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai ta mun tambaya aje, wai menene sunna ake taɓa sunna annabi? Eh, sai na ce sunna annabi, na ce kasira sunna annabi tana da yawa, kuma a ƙasar aksar tana da mafi yawanci. Na ce zan ba ki guda uku ko biyar daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Manzon Allah tana kwatanta irin abubuwan da ya aiwatar da kanshi, tun daga nafilfilu, tun daga sada zumunci, tun daga amana, tun daga haƙuri da iyalansa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarin sunna annabi ta cin ɓoye talauci, shi ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce mata sunnar Manzon Allah ta ce kawaici, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Manzon Allah ta ce shigar da farin ciki zukatan mutane, sai sunnar Manzon Allah. Sunnar Manzon Allah ta ce hana yaɗa jita-jita, sunnar Manzon Allah ce. Annabi alaihi salatu wasalam yana faɗa mana ko da yaushe, kada ka bi abin da kake kokonto a kan shi, da yawa ana samun musibu. Kuma sannan yana mana gargaɗi cewa da tada fitintunu, kai ji kai komo da jita-jita, tada fitintunu iya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ina ci wani akan wani cewa fitina bacci take, Allah ya la'ace ce al fitnatun na'ima la'anatullah man aiqazaha, sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fitina tana bacci, Allah ya la'anci wanda yake yunkurin tada ita. Mecece fitina? Duk abin da zai zo maka baka ji shi ba, baka gani ba, ka yaɗa shi dan shi zama sharri ga mutane, daga cikin halin ɗimuwa da kiɗimuwa, shi ba baka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi shi a zamaninsa, ku dubi irin tsantsar abin da aka yi, bai taɓa kama zina ba a zamaninsa ba, kuma bai da ba za a kama ɗin ba ne, saboda in nuna mana irin yadda addinin musulunci ke son zaman lafiya da taka tsantsan. Da yawa kina gidan mijinki lafiya, iya baki ɗan abu da kike rufe akai asiri, in ma fate fatan ka bewa ce ko sa wata gishiri ka ci, kina murna kuɗi gaba kina cewa wallahi sai ji daɗin wannan. Wai ta kunno miki fitina da baki labarin wasu abubuwan da nuna cewa ke kyakkyawa ce ko ke waina ce awa wasu. To a ƙarshe bayan kin fito sai ta ga cewa wani abu ba haka yake ba. Da yawa ana samun wani huɗubar wasu matayen suna kashe wasu mataye aurensu. Da yawa ana samun rashin haƙuri iya nisan ta kai rahamar Allah. Da yawa ana samun rashin kau da kai ga abu iya ja miki musifa a kan shi, ya zama miki da ƙiba da mutunci. Ina so mata ƴaƴayenmu da mata ƴan uwana da sa'o'ina Akwai abin da da yawa kowace a taka rawarta. Yarinya karama sha wato ya ce mata matashiya, ki yi ƙoƙari ki kiyaye wannan ƙuruciya taki, kada ta kai ki gargada da za ki rasa kuma darajar da za ki samu a lokacinta. Ƙuruciya takan ruɗe ki, ko kyau ko wadata ko jama'a ko dangi. A ƙarshe in kika zo musu abin kunya gaba ɗaya, wannan abu ba zai nasara a kanki ba. Sannan ke matsakaiciya ke gidan wace ne ma'auraciya, gidan aurenki gidan neman aljannarki, gidan auren gidan siya kan kima daraja. Ɗa namiji dukkan fafutukar da zai ta ya mace wanda isan kansa. Kuma wasu suna koya wa mazansu kuɓucewa da kan layuka. Ma'ana duk sanda miji ina wata mace so ta wasa na kanta yake kumbura, ta ya kamo wata ce ta fara mishi wulakanci, da ya samu wata ɗan yi gyaggyara mishi kalamai sai ta ƙwace miki shi, ki zo kina kame kame. To yana daga cikin abubuwan so mace ta gida, lallai ki san karamcin zaman aure. Haƙƙinki komai naki yana kan ɗa namiji komai, to amma sai ki auna samunsa, ki auna yanayinsa, sai ki saisaita naki burin, sai ki daidaita da kamar misali kwatar abin da yake da shi ko rabin abin da yake da shi. In kika yi haka za ki siya wa kanki kima da martaba mai ɗimbin yawa. Ba mai wulaƙanta mace sai mal'uni, haka annabi ya ce. Duk wanda yana wulaƙanta mace yana cewa mu ai mace kamar riga ce ko kamar hula in canja, baya cikin mutane kariman da annabi ya faɗa. Domin annabi ya ce la yakramuhu, ba wanda yake girmama mata illa karim, sai mai girma. Mai girma ne ya aka kafa kafa da mace. Shine akan yawan cewa wai malamai suna darajanta matayensu, to sun karanci abin da annabi alaihi salatu wassalam ya ga musu. Ta yaya za su wulaƙanta mace? Ta yaya za su daina mace? Da aka ce ko da yaushe mace ko ta tsufa a gurin su suna ƙara mata nishaɗi, suna ƙara mata kwarjini, suna ƙara mata haske. Shi yasa ga da yawa mutum in ya saki matarsa ko ya rasu, Allah ya karɓi ya tawafu ya cika, za ki ga ahalinsa in an aura sai a yi mamaki a gidan auren. Na ɗaya abu uku ne. Na ɗaya, ta samu mijin da yake shagwaba ta, yake nuna mata ita mace ce, da aka ni'imar jikinta ba za ta bushe ba. Kuma tsangwamar mace da kyararta da yawan hanzar ta sa mace yarinya ta tsohuwa, ma'ana a fuska yarinya ƙasa ta tsufa. Wannan wulaƙanta da ƙasƙantarwa. Na biyu, wannan jan sai a same su tana jan ta cikin a same ta da ni'imar ta, wato a same ta raɗaba ko da an aure ta. Na biyu, ya koya mata zamanta da malami ko zamanta da masani, ya koyar da sanin Allah subhanahu wataala. Da haka kowace gidan wani sai ga da sanin Allah. Na uku, ta koyi yanda za ta girmama mutane. Da haka za ga cewa zamanta da al'umma sai ga tana da yawan karamci da girmama. Da haka kuma ba kuma ta wasa da dare, ma'ana tana ƙoƙarin bibiyar dare don kare kanta da kare wanda ya aure ta. Sai a ga cewar an samu nasara aurenta, gida ya albarka, sai a kasa gane mai kaka ba mallaka ba ce, wancan miji nagartacce samu. Kuma wannan takarimin iya haɗa fa akan ma ɗalibin ilimi. Daman ai in baka samu malami ka samu ɗalibin ilimi, in baka samu ɗalibin ilimi ka samu mai koyi da ilimin, kai ka aure na huɗu. Na huɗu zai kasance taɓa miki da rayuwa, ya su kurkutar da ke. Malami zai kafa ki a turken gidan annabi, ɗalibi zai koyi, zai ɗauki ɗabi'ar gidan malam, mai sauraro zai koyi ɗabi'ar abin da ijiyo. Da aka kinga sai a sami gidan yana hawa hawa daraja. Da haka zaka in kina gidan masani wanda ya san Allah yake aiki dokokin Allah, tankar kina gidan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallama. Haka wanda kuma yake ɗalibi yake kyautatawa yake koyi yake ɗauka daga malami, sai ga tankar kina auren malami ne. Amma ta aure na wanda ba su wanda na uku shi kuma yana ƙoƙarin ya kamanta da nagartattun mutane. Na huɗu shine ba ruwan shi da kowa lafiya. Dan haka nake so ko da yaushe mace ki zamana gidan da kika shiga ki shiga gidan karamci. Kai kuma matashi ka yi ƙoƙari ka hau kan wannan ragamumu, ko ka zama malami ne mai ilimin kanka confirm, kai ne mai karatu, ko ka zama ɗalibi mai sauraron ilimi mai biya, ba ɗalibin da yake bi ba da fari da baki da ɗaya gusa, a ɗalibi mai tantance farin abu, mai bin ko malami nagartacce ne san Allah. Domin ba malami na tara mutane ko malami ne wannan ko malami hayaniya ba shi ba, malamin da ya san Allah yake kwanta bin sunnar Annabi alaihi salatu wasalam a kansa da gidansa, kuma yake ƙoƙarin shigar da mutane cikin kan harkar sunna Annabi da kansa da gidansa. Wannan shine na faɗa muku sunna da muke faɗa, ba wai sunna yake faɗa da baki ba ko cika baki ne ita ko wannan ba ita bace sunna, irin kwatanta irin ɗabi'u. Babbar sunnar Annabi sallama zuciyarka ta dinga koyi da halayen Annabi, ba shiga ba kama ba, ba faɗa a baki ba, ba cika baki ba koyon karatu. Ɗabi'arka tana kwatanta irin ɗabi'ar manzo Allah sallama. In ta karimi ne kai karimi ne, yana da karamci.
A magana akwai lafazi mai kwantarwa, akwai rushe fitina, akwai ƙarancin yi da mutane, akwai kawaici a kama kai da rashin roƙo da kwaɗayi. Annabi duk bai wannan ba. Duk karatun malami, duk tsoron Allah ki, in kina da kwaɗayi da roƙe-roƙe ba ki da sun tabarkin sunan Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka to za mu alhamdulillah.
To masu kallon mu, za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To ƴan uwana, alhamdulillah mun dawo daga hutun rabin lokaci. Mun kai wacce magana mun ja ta ga mun. To akwai abubuwa da suke faruwa a wannan zamanin. Ku ba ni kunnuwanku ƴan uwana mata, ƴaƴana, jikoki na, abokan arziki da sauransu, mazanmu da mata. Ina so akwai muku faɗakarwa akan waɗansu abubuwa. Shaiɗan ya yi alƙawarin halakar da dukkan nan al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wanda Allah ya kuɓutar da kai. Ta me yake rantsuwa? Rantsuwa ga Allah, kamar inda zuwa cikin Alƙur'ani rantsuwa da Allah yake cewa, wato ya ce qala, ya ce rabbi bima agawaitani la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in. Sadaqallahu alazim. Yace Ubangiji lokacin da shaiɗan ne ya ita da abun da yi wa tsakaninsa da fitinarwa da Annabi Adam alaihi salatu da uwan Sayyidatina Hawwa, to shine Allah ya makura ce ya fita daga aljanna. Allah ya wofantar da shi, ya la'ance shi. Sai ce to Ubangiji, ya ce saboda wannan tozartarwar da aka yi min, ma'ana kora da fidda shi, sun ce ina rantsuwa, wallahi ina rantsuwa da girman zatin ka, ya san Ubangiji, ni kuma zan ƙawata musu son zuciya, abin da duk kake hana a kai su ga su shi suke so, abin da duk ka ce a nisan zaka shi ne ya ƙawata a zuciyarsu. Sai mu duba yanzu ya ake a gidan aure. Talaka mai lallaɓa ki shine wulaƙantacce. A yanzu a zamanin nan da yake ƙoƙarin me zai ba ku ci wata haƙiƙi wani abace ta ba mutum miji ya bata. Yanzu wannan taimaka kanta adalci a wannan zamanin wanda ake ƙoƙarin a samu haɗin kai al'umma da yanzu ba su taɓa ganin zamani irin wannan ba. To kuma sai mu duba, ba a taɓa ganin da ake fitintunu da yin fitsara da iya shege gurin Allah ba in sai ya kawo kan irin social media ka wasu abubuwa a TikTok suke ta ko me rawa ta macen aure ko mace wannan fitsara a fito na fito da Allah. To dan ya taɓa muku ma yi kuka, ai sai mu fara gyara abubuwan. Hanya ɗaya kenan, mu tsarkake niyyar mu, ji tsoron Allah, mu gyara. Wallahi sai Allah ya gyara mana. Ya ce in kun gyara zan muku. Da aka shi Ubangiji yana da hanyoyi da ike wa bawansa gwaji. Duniyar mu ta lalace, gani ake kamar ma ba ubangijin, mutum kamar shi ubangijin kansa da kansa. To ku dan ya taba matsa muna koke-koke, ki gwada da ni da ke da kai da ku su mu tsarkake niyoyin mu gurin Allah, mu kyautata ayyukan mu, nisanci duk wani abu za mu faranta wa shedan. Duk gari yawa kuɗi mu yi me za mu kuntata wa shedan? Yawaita karanta Alqur'ani, yawaita istighfari da hailala, yawaita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan abubuwa da gyara zumunci da kyautata mijinki da haɗa ƙoƙarin kwantar wa al'umma hankali, wanda shi yake bakanta wa shedan.
Ki ɗauka ki gani. To waɗannan abubuwan alƙawari ce sai ya wannan ɗinku, sai ya ƙawata muku a cikin ƙasa, ce tafi a cikin ƙasa ku ga komai ku kuna da yadda za ku. Ko ki ji lafiya ta ce ko ki kunna kan ki kunna waya ki a ɗauka ki shiga ciki kina raye-rayen batsa, kina faɗa kalmar batsa ko wani fitsararren wanda in Allah iya waiwaye shi sai ya raina kansa, yana cin mutunci, yana izgilanci, yana shegantaka iri-iri. Waɗannan abubuwan ba ma kallon su za su taɓa mu tsakaninmu da Allah. An mai da sallar juma'a a bar wasa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya rasa juma'a uku ka rasa ɗaya da gangan, an raba imaninka uku cikin sulisi ɗaya sulisi ɗaya. Ka kuma barin juma'a da gangan an yanke maka ɗaya saura ɗaya, ka kuma barin ta uku da gangan ba ka da imani, an shafe. Wanda ku ba shi da imani ba shi ba kunya, ba shi ba ganin kima kuwa. Daga duk wanda fito yake rere a ce ko yake faɗi wasu maganganu a TikTok ɗin nan, to ni ina ganin yana daga cikin wanda aka shafe wa imani. Domin an shafa imaninka ba ka da kunya. Kun rashin kunya tana cikin abubuwan suke imani. In ce wanda ba shi da kunya man la imani lahu, ba shi da imani, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Da haka tana daga cikin ginshiƙin imani. Kuma fitowa ana waɗannan abu a cikin iya daga cikin ɗaukewar imani. Ɗaukewar imani kuma musiba ce a cikin al'umma. Duk gidan da ake wajen wallahi ku je ku wanda suka riƙe dokokin Allah suka yi haƙuri abu zahirin ba wallahi ba san ana wannan abu ba, sai kawai abu ɗaya sani saboda suna tausayin al'umma, saboda mun sa burin komai a ransu ba, duk abin da ya zo suna ƙoƙarin iya halalin su ci, wasu ba ta iya halali. Da haka ba su sa buri da yawa a ransu ba, haka sai aga abin musiba an zo kuma kamar tashin ƙura ce ko kaɗa wani abin barkono, su wanda yake nesa sai ɗan shaƙin sa kaɗan. To haka yake. Kuma ki gwada ki gani, ki koma duk kuncin ki yazo ki ce kin yanke dare kin hana idan ki bacci, ki tafi gurin Allah, wallahi sai kin ga sauƙi, wallahi sai ka ga sauƙi. To shi dan ya ɗauke wallahi sai yayi ne, sai ya zayyana musu a cikin ƙasa, ya ce kuma sai ya halakar da su. Shine wala ugu yannahum ajma'in, ya ce sai na halakar da su gabaki ɗaya. To bayan ya gama faɗa sai kuma i kalli wata farfajiya da ni'imomi da ƙudurorin Allah, sai tsoro ya kama shi, sai ce illa ibadaka minhumul mukhlasin. Allahu akbar. Yace sai dai bayinka waɗanda suke tsarkake aikinsu dan kai, sallah dan kai, magana dan kai, wa'azi dan kai, kyauta dan kai, sada zumunci dan kai, komai ya su dan Allah suke, sun fi ƙarfin shedan. Kuma na maimaita wannan sanda ake kururuwa ana shanye jinin mutane, ana shiga gida, ɗalibai na kafa za san ce babu ɗayan da zai nasara kanku. Na ce ku tambaye saboda me? Suka ce saboda me malama? Na ce saboda abu guda biyu zuwa uku. Na ce dukkan wanda irke azkar sabahan wa masa'an ya fi ƙarfin wani tsafi, ai tsafi ne ba wani abu ba. Sannan wanda ya ke karanta subhanallahi wa bihamdihi 100 da safa 100 da mai ya fi ƙarfin waɗannan matsafan maƙaryatan mayaudaran. Na uku, wanda ya tsara kiyaye bismillahi khairul asma, bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, uku safa uku yamma, ya fi ƙarfin wannan tsafin. Mutumin da duk bayan dubur salat ko bayan kowace sallah yake karanta ayatul kursiyu, yake karanta amanar rasul, ya fi ƙarfin wa'annan shedanin. Mutumin da dukkanin bayan sallah yake karanta ila fi kafa uku uku, ya fi ƙarfin wa'annan shedanin. Za ka ce gidanku mun fi ƙarfin su. Za ka ba wata jita ta ba mu tsoro. Kuma na ce su cigaba da tarar baƙi, su kyauta musu, su ba su abincin, su ba su masaukin, su ba su ruwan, su fito da su banɗakan, su ga su nasara kansu, sai dai su su koma da sharrin su. Saboda garin wannan abu da mu sani ba, wallahi za mu jefa kanmu cikin musiba, mu tsani junanmu, musulmi ki musulmi, taimako yanke, tausayi ya ƙare, wata musibar ta kuma ƙara mana. Bayan musibatu ala musiba, bayan musibar da muka sani an jarrabe mu a ɓangaren gunda yafi nuna da imani, ɓangaren da yafi kima daraja, ɓangaren da yafi tausayi, yafi kyauta, yafi kyautawa, ɓangaren da muke da arziki na taimakon musulunci shi ne arewa. Yau ga halin da ake ciki. Da haka kamata yi mu nutsu, babu wani kafiri ko wani arne ko wani majusi ko wani bankaɗaɗɗe ko wani watsatse ko wani ɗebabbe ko wani mai goge kashi da ganye Da zai iya karya mu, sai dai mun karya kan masu Allah. A kullun ji da nake daren ta tsaye, babu tsafi da zai mana nasara bi jahi sayyidil anam. Zaka nake kira ku saki ranku, ku riƙe azkar, ku ci gaba da yi. Ai akwai lazimman mu na ɗariƙu ma da muke yi, wanda za ki tashi da safe, akwai na karanta da asuba, akwai bayan magariba da ake yin shi, akwai mi'adi, akwai wazifa, mun san su duk waɗannan riƙe wani ba za ku taɓe ba. Za ka so ku yi riƙo ƙarfa, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah, kar ku rarraba. Mecece igiyar Allah? Ikhlasi, ikhlasi, ikhlasi. Ka tsarkake niyyarka kuma ka yi addu'a kada wa antum muqinu bil ijaba. Allah yana tare da mu, ba za a taɓa gani ba. Allah ya yi alƙawarin kafa musulunci da musulmai, kuma Allah ya yi alƙawarin rusa daular kafirai da kafirci. Ku riƙe Allahumma izzal islam wal muslimin wa azilla shirka wal mushrikin wa dammir ghadaka ghada ad-din wasri barakal mu'minin. Ku ga me za mu gani. Ban taɓa jin tsoro akan wannan ba, ban taɓa girgiza akan wannan ba. Haka wani shedanci da wani shedanu ba sa ba mu tsoro. Muna nan mu na Allah ne daren daƙau. Kuma wannan ibtila'i da ya zo na kamar shi abinci mu saurari yanzu me Allah yake mana. Abinci yana ne na kyau, hatsi na ne towa, shinkafa ne towa, kayan gona ne towa. Allah ya ba mu ruwan da za mu ruwan dama za mu ci albarkarta. Da ku riƙi ƙasƙantar da Allah, wai tallasa da kuke wa Allah ba shi da ba ku nasara ba. Da an faɗa wu bala'i, wu masifa, kamar jiniyar gwamnan zamani. Wata rayuwa ce wannan. Mu koma ga Allah, sarkin da ijarrabe mu ya san mafita da zai ba mu. Ai ya ba mu fita da yawa. Allah ya wanke mu da kyaututtuka da yawa. Allah ya ba mu ni'imomi masu yawa. To dan me za mu faɗa? Sai ya ce illa ibadaka minhumul mu'minin, illa ibadaka minhumul mu'minin mukhlisin. Su ne tsarkakan bayi. Ice to waɗannan ba za su taɓa wannan ba, shi ɗan ya fi ƙarfin su. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innakum ladha'iquna al'azab al'alim wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun illa ibadil mukhlasin. Nan ma sai Allah ya ko faɗin akan wa'annan. Su ne ce ya ce ulaika lahum rizqun wa ma'lum. Yace su ne sai da ce fawakihu wa hum mukramun fi jannatin na'im ala surun mutaqabilin. Sadaqallahu alazim. A nan rabe-raben da Allah yake ga kan wannan dai tsarkakewar shine ikhlasin, shine ki san Allah, ki san Allah a can cikin zurfin zuciyarki, ita wa makogwaron ki fita a bakinki, sannan ayyukan ki su nuna ke tsarkake zuwa ga Allah. Yaushe wani tukururuwa shi ɗin za ta baki tsoro, yaushe wani faɗin ce babu kaza zai firgita ki. Ina so yarwa ta ka zama natsatsiya a cikin wa'annan abubuwa. A nan shine ce innahum haqiqaku la za'iquna al-azab al-alim. Waɗanda duk suka ƙi ikhlas ɗauki ta yarda, to lallai su ne waɗanda Allah zai ɗanɗana musu azaba mai raɗaɗi. Tana daga cikin rashin godiyar Allah, tana daga cikin rashin haƙuri akan al'amarin Allah, tana daga cikin ƙin mai da kanki zuwa ga Allah. Sai kun zo ki zo zuwa yaya rayuwa, wannan abu yana baƙanta rai. Ba mu ce ba a rayuwa ba gidan wanda ka sa ba, amma menene me mun ka rayuwa, waye zai wanke mana? Ko ya ku ce shugaban ƙasa ko gwamna ko wani, ba su isa ba su wanke kansu da kansu ba, su ci da kansu da kansu. Duk mai neman ciyarwa halali ya koma ga Allah, mai neman ko ta ko ina ya je ta gaya mutane. In Allah ya ce ci da ke, isha da ke, ko ba ya gare shi. Ai akwai hadisi annabi yake cewa law tawakkaltu ala Allah haqqa tawakkuli, da za ku yi dogaro zuwa ga Allah, dogaro na gaskiya ne, cikakken dogaro, la razaqakum, wallahi Allah da ya arzuta ku. Shine kama ya zuƙu tsayir, kamar da yake arzuta tsuntsu, ya huɗu khimasan wa taruhu fi tan. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya wayi gari cikin sa fayau, amma yayin yana ne kosashe. Me ya kawo shi haka? Ikhlas, ya yi dogaro da Allah. Kuma ku tambayi bayin Allah su suna nan, ku ga su tumu tumu ga wannan, za ki ga Allah ya yi musu ban mamaki. A garin nan mun ga da yawa gidan waɗanda suke malamai ne, waɗanda suka san Allah, suka san tsoron Allah, wallahi sun bar bayan su ta ƙi wulaƙanta. A garin nan mun ga malaman da su kuma Allah ba suna ta fanka fanka, sun haɗa da gwamnati, sun mai sun mutu gaisa zama tsiyace.
Wannan kuma da kyau ku tambaya ku ji. Dukkan waɗanda suka yi ikhlasin su, suka riƙe kansu da kansu, ba su yarda da hayaniyar duniya ba. Su ne gun ɗan wancan siyasar na faɗa, su ne wancan siyasar nasu ne, su ne can siyasar su, ba za su haƙura ba. To har abada suna bawa bayan tambarin talauci ba tambarin arziki ba. Malami na Allah tsayawa yake gurin Allah, kuma i gaya maka na Allah, kuma i ja kunnen kakan Allah, ko za ka so ko ba za ka so ba. Baya tunanin za ka ce shi daga cikin zakarka, ko ka ce shi daga cikin kyaututtukanka, ko ka ce shi daga cikin wasu mukamanka. Ba sa gabansa, ba ruwan shi. Mukamin Allah da yardar Allah da faɗakarwa da Allah sai ta wadatar masa rayuwa ta duniya. So da haka waɗannan abubuwa suna nan suna ta ƙawaye na cikin mu, kuma mu dawo muna kukan talauci. Da haka ni ban ga wanda Allah ya arzuta shi da lafiya da imani ba shi da kamsu salawa, kuma in ya sani zai kawo mishi, ko ya fita ko bai fita ba, sai ma yana da abin da yake na neman halalinsa, ko kara yake sai a ƙofar gida. Allah ba zai baka wulaƙanta ba. Mu rudin da muka yi mana yawa haka, mu dawo mu yi wa kanmu fassara.
To malama, duba da yanayi na lokaci, wane tsaraba kika zuba mutane?
Kowa. So da haka a ƙarshe muke cewa wannan shine ƙarshen abin da za mu iya cewa, tunda akwai lokaci daga ciki, shine muka faɗa, muke kankara da wannan. Wasu ya ce wa ma tuzona illa ma kuntum ta'malun la ibadakallahu al-mukhlasin. Yace to ba wa ma tuzona illa ma kuntum, ba abin da aka muku da shi sai fa face abin da muka aikata, abin da muka shi za mu gani. Yace to sai dai waye bayinsa ma tsarkake niyya. Da haka dan Allah dan Annabi a tsarkake niyya, a san ki matar aure mai haƙuri, mai gaskiya, mai juriya. To da wanda nake gani, saboda ƙarshen abin namu ya zo, insha Allahu rabbi za mu ƙarƙare da abin da aka saba ko da yaushe, abubuwa da ake tambaya a cikin mutane na Afirka, abin da muke yi na dangane da sana'a, dan muna ba za mu fasa ba, muna wa'azin, muna sana'ar, ba za mu daina ba. Wannan shine a nan nake cewa akwai abin da ake tambayar mu da shi, maganin sanyi shine wanda ake cewa yaji na musamman gashi wanda ake buƙatar sa ga ɗa namiji ko mace. Dukkan wata ruwa take cikin gida kake wannan san ka haɗa wannan zaka samu haɗin sa a cikin insha Allah rabbi, da tsirran da Allah ya ba mu kuma a cikin garin mu muke ake haɗa su da makamantansu. Insha Allah rabbi aka yi amfani shi akan sanyi na jiki ko sanyi na hana auratayya ko makamantansu, zai bi jikinka da makamantansu, musamman mace in ta haihu ta gama jego tana shan wa'ina, ko tana jego tana sha, zai wanke mata mararta, ya ƙara mata nono, kuma ya ƙara mata abin da ake nema a gare ta. Sai kuma wannan suke ce mashi mai ingarma. Yau wasu da aka mai ingarma ce kamar na maza ne kaɗai, a maza da mata. Wannan ɗan maganin a raba shi bakwai, sai a raba shi bakwai ake sha, ko a raba shi cikin murfin nan ba, ana shan shi ruwan shayi ko madara. To insha Allahu rabbi shi ma duk abin da ake nema ana samu a jiki. Sannan sai wannan shi ma wanda suke ce mashi komai da ruwanka, ya haɗa abubuwa da yawa a ciki, wanda idan mutum ya amfani da su zai sha mamaki su, har su basir irin mai ko tsiro ko mai wannan ɗinsu haka, ko kuma irin masu samun ɓangaren matsaloli na cikin mahaifarsu, ko kuma wanda aka samu cewar ana samun matsaloli a cikin wato sanyin auratayya da makamantansu. Ya dai haɗa abubuwa da yawa wanda shi ce a ƙarshen sa mata irin masu buɗe wannan sukan yi amfani da shi garin da ɗan zuma sha, domin ƴaƴan abin da aka yi shi ne abin wasu itatuwa da aka yi shi ana shan shi, kuma yana amfani ga ƴa mace wacce take neman haɗewar jikinta, ko ta sha shi ko ta amfani da shi a ƙasanta, ba ya mata komai da shi, ba wanda zai cutar da ita ba ne. Wannan ko ƙwaya biyar biyar ake haɗiyan shi, kwana 7 yake ƙariya, ta ishe da sati 3 ya tuna kwana 7 ya ta gani fara gyara mata jikinta. To ko iya haka muka bar su, na fata Allah subhanahu wataala ka shiga cikin al'amarinmu, ka sanya mana albarka a duk abin da za mu yi. Allah kuma ka ba mu gaskiya da riƙo da gaskiya. Allah ka gyara ƙasar mu, ka taimaki masu mulki, ka taimaki dukkan wanda za su yi shugaban da Allah ɗora su a kai. Allah ka ba su kai wasu iyar da ayyukan da ke kai, wanda za kasance cewa sun samu kuskure a kai, Allah ya ba su wazirai na gari wanda su tunatar da su, wanda shine ni'imar bawa. Idan Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya so ka da alkhairi, sai ya baka waziri na gari wanda ka manta ya tuna maka, kuma idan Allah ya so ka da sharri sai ya baka waziri mugu inda in ka manta ba zai tunatar da kai ba. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wannan. Allah ka taimaki wannan ƙasa tamu, ku yi haƙuri mazauna cikinta. Mu in muka ga alkhairin da muke sai mu gode wa Allah. Zama da kwanciyar hankali ya fi zama da yaƙi, zaman talauci ya fi zaman yaƙi. In Allah ya daɗa bijaye sai da a nan ana ta addu'o'i kuma ta karanta littafi mai tsarki da addu'o'i, Allah zai kama da ƙarshen komai insha Allahu rabbi. Allah zai faranta kowa a ciki. Allah ka riƙo da hannun bayinka wanda ka ba su mulkin nan, Allah ka dafa musu, Allah ka sanya musu tsoron Allah, ka sa musu gaskiya da amana. Allah ka dubi ƙasar mu. Allahumma izzal islam wal muslimin Wa azil shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da'a din wa sir ibadaka al mu'minin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Sirrin Ma'aurata na wannan lokaci. Ina fata za mu amfana da dukkanin abin da malama ta yi mana bayani a kai. Malama, sai a sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.